Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'ad. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan alkhairi, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin huwacewar shi da ba da iko da dama ya ba mu ikon dawowa a wannan gidan talabijin namu na Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya ƙara ma wannan gidan TV ɗaukaka. Allah kuma ya ji ƙan magabata waɗanda suka assasa wannan guri. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba, har yanzu dai muna nan cikin yau jajibarin sallah, ma'ana gobe sallah. To a ƙarƙashin wannan gida namu, ko mu ce a zaurenmu na Mace Uwa Al'umma, shi ya sa muka ga cewa dole mu fitar da wannan zaure na rugunsumin sallah domin ba 'yan uwanmu mata shawarwari da koyar da su wasu abubuwa na ilimoma. Idan ba ku manta ba, shirinmu da ya gabata mun yi magana akan kiwon lafiya, ma'ana tattalin lafiya game da abin da ya shafi bikin sallah. To insha Allahu ta'ala shiri zai ci gaba, kamar yau za mu tattauna akan wasu abubuwa inda suke suma masu ƙayatarwa ne da amfanarwa da ilmantarwa har da nishaɗantarwa. Insha Allah dai kuna tare da mu a wannan gidan talabijin namu na Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. To alhamdulillah, yau ma na yi babban kamu ga malama na gayyato mana. Ba zan faɗi sunanta ba, kun san an ce wanda yake da sunan ya fi iya faɗin sunan shi. Don haka malama, kafin dai ki faɗi sunanki, muna miki marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullah.
To malama, alhamdulillahi, ta Hausawa suna cewa sallah bikin ɗaya rana.
Haka.
Malama, a yanzu kafin mu shiga maudu'in da zaki tattauna mana, mu gaya ma mutane kafin su fara shirin zama, muna so mu san wace ce malama. Ga ta dai mun ganta a lulluɓe, ba za mu iya gane wace ce ba sai in ta gaya mana.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Maryam Bello Musa, Wanda aka fi sani da Ummati.
Na'am. Na'am.
Haka.
To alhamdulillahi, masu kallon mu da saurare, malama ta gaya mana sunanta Maryam Bello Musa, wadda aka fi saninta da Ummati. To Malama Maryam ko kuma Ummati ɗin.
Na'am.
To malama, wane mataki ne yanzu aka ɗan taka na rayuwa, na abin da ya shafi ilimi da abin da ya shafi kasuwanci da duk wani abin da ya shafi ɗan adam yana takawa wanda yake na alkhairi, insha Allah?
Na'am. To, alhamdulillahi rabbil alamin malama. Asali ni dai ɗaliba ce a Darul Hadisi Salafiya.
Na'am. Masha Allah.
Gaskiya Layout Zaria. Insha Allah. Kuma mun dai ɗan taka matsayin karatu haka dai, ƙananan dai ɗalibai dai haka. An ɗan yi ɗan haya Islam. Muka gama haya Islam a nan dai Darul Hadisi Salafiya. Muka zo muka yi diploma. Gaskiya a nan na tsaya tukunna.
Alhamdulillahi.
Insha Allah.
To malama, da aka tara ilimin sai aka aje shi a gida ko an ɗan yaɗa shi?
Alhamdulillahi rabbil alamin malama, ina zai yiwu tunda mu ma babanmu bai ajiye ba, bai yi ma mutane rowa ba. Ai mun zage mu ma malama, mun yaɗa shi ba laifi.
Watan malama ke dai yanzu mudarrisa ce.
Na'am. Na'am, insha Allah.
A ina?
Eh, amma gaskiya yanzu na ɗan wannan a nan makarantar, a nan Albanin dai.
Na'am.
Nan Science Academy, ɓangaren primary.
Na'am.
To amma gaskiya wata 6 da ya wuce, gaskiya na bar karantarwa.
To masha Allah.
Saboda wasu dalilai.
Na'am, alhamdulillah.
Yawwa.
Lallai an yi gwagwarmaya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To malama, a gurguje kafin mu shiga ɓangaren dai abin da ya shafi maudu'in mu. To malama, da aka bar koyarwan sai aka koma gida aka naɗa hannu aka yi ta kula da yara da mai gida, ko ko an kama wasu sana'a?
Malama ina, ai malama dama ni tun kafin nakan haɗa da karatu, kuma ina ɗan neman, ina ɗan business, ina ɗan sana'o'i na malama.
A gida kenan ko a wani guri?
A gida, malama.
Masha Allah.
Gidana. Kuma ko yanzu ma da na ɗan dakatar da karantawa, alhamdulillah rabbil alamina, sai na daɗa bunƙasa ma sana'o'i na, malama.
Masha Allah, alhamdulillah. To ɗan guda ɗaya daga cikin sana'ar mu ɗan ji.
To daga cikin sana'ar, malama, ina sai da kaji.
Masha Allah, a malama, Lalle wannan sana'a taki babba ce.
kaji, malama.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji wace ce Malama Maryam Ummati ta ɓangaren ilimi da kuma abin da ya shafi rayuwa, kasuwanci. Allah ya ma rayuwa albarka.
Amin, malama.
To a gurguje mu tafi cikin maudu'in mu, malama.
Na'am, malama.
Mun ji kin ce kaji, kiwon kaji kike. To malama, ina ga duk wani abu dama gashi mun zo lokacin kaji.
Tabbas, malama.
Da kuma abin da ya shafi ragon layya da duk abin da zai sallah Allah subhanahu ta'ala ya huwace.
Sosai, malama.
Za mu shiga ɓangaren abin da ya shafi girki ne ko mu ce suya.
Eh, na.
Malama, shirye-shiryen bikin sallah da gyaran naman layya ko kuma mu ce naman sallah, tunda wani ba zai samu naman layyan ba, da kuma tattalin shi. Wannan shine maudu'in ki, insha Allahu ta'ala. Za a koya mana abin da za mu samu mu gyara abin da Allah ya bamu na daga sallah, da kuma in har ya rage, ta ya za mu yi tattalin shi, tunda addini ya yassare mana cewa za mu iya aje wannan nama.
Sosai.
To don haka malama, mun zo fagen ki.
To, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan lokaci namu mai albarka. Maudu'in shirinmu na yau shine shirye-shiryen bikin sallah da gyaran nama da tattala shi.
Na'am.
Wato idin yanka.
Na'am.
To da farko, mecece layya, malama?
Na'am.
Layya sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya kwadaitar da mu akan ci. An samo shi ne tun daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya a rayuwarsa, kuma ya faɗakar da al'umman musulmi da su yi ga wanda Allah ya baiwa iko.
Na'am.
Malama, sunna ce wanda aka samu daga Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi layya.
Na'am.
Kuma ya faɗakar, ya kwaɗaitar da al'umma da su yi ga wanda ya sami iko.
Na'am.
Ana yin layya bayan sallah, bayan sallar Idi da kuma kwanaki 2 masu zuwa.
Na'am.
Kwanaki 2, na'am, masu zuwa, haka ne, malama. To uwar gida, a nan wurin ina faɗakar da ke, ina baki shawara, idan Allah subhanahu wata'ala ya azurta mijinki ya yi miki layya, domin nama in kuka kula, malamai, ya kasu kashi biyu: akwai jan nama, akwai farin nama.
Na'am.
Wasu za su samu jan nama, shine daga ayarin rago, saniya da sauransu.
Da raƙumi ma in an samu duka, akuya da sauransu.
Na'am. To kin ga duka, malama, wa'innan jajaye ne.
Sawa'un layya aka yi ko siyowa aka yi.
Na'am, haka. To malama, amma kuma akwai farin nama.
Na'am.
Farin nama shine, malama, kaman kifi, kaman naman kaza.
Na'am. Na'am.
Kin ga wa'innan farare ne.
Su talatalo.
Su talatalo, insha Allah, kin ga duk farare ne, malama.
Na'am.
To uwar gida, ina baki shawara.
Na'am.
Yayin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ki da ɗaya daga cikin su, to sai ki hamdala ga Allah subhanahu wata'ala yanda zaki yi. To kamar yadda muka samu, malama, akwai hanyoyi da dama wa inda ake bi na tattala nama da gyara shi da kuma adana shi, malama.
Masha Allah.
To yau za mu magana akan abu ɗaya game da hanyoyin da ake tattala a gyara nama. Shine abin da za mu magana da shi shine dambun nama, malama.
Na'am.
Saboda yawanci, malama, za ki je gida da sallah, sai ki ga wannan kin je an baki soyayyen nama, nan kin je an baki soyayyen nama, nan kin je an baki soyayyen nama, malama, babu style.
Ba canji.
Babu canji. Ai ya kamata a samu canji ki a ɓangaren ki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kin gani, saboda kususan ma masu ulcer, wani yana so ya ci To amma saboda soyayyen nama na kai wannan ɗin shi yayi ƙarfi.
Ya yi ƙarfi.
To amma cikin yadda Allah, in kika ɗan samu ɗan dambun naman ki ya ɗan fi taushi, shi ma dai soyayyen ne amma ya ɗan fi taushi malama, yanda zaki wannan.
A'a, ya fi, ya fi.
To abubuwan da uwar gida take nema wajen sarrafa nama ya koma dambun nama, to kamar haka. Na farko, na'am,
Watan yanzu na fahimce ki, Malama Maryam.
na'am,
Watan abin da ya shafi in Allah ya huwace ma uwar gida a wannan sallah, duk da na san za ki zo ki ba mata haƙuri akan irin halin da aka shiga yau.
na'am, haka, insha Allah, insha Allah, haka,
To wata idan da yiwuwa me yakon a ce suya suya ta ɗan canza kala, tunda shi at-tanawwu'u min amali sunna, a ɗan caccanza ai sunna ne.
haka, insha Allah, haka za malama, eh gaskiya, eh, eh,
Watan ta yi dambun nama yanzu. To malama, a dambun kin gaya mana cewa nama akwai fari akwai ja.
na'am.
To wanne za mu ɗauka yanzu?
Malama, duka za a iya yi da shi, za a iya yi da jan, za a iya yi da farin.
Duka. To wanne za ki mana mu yanzu, ko duka za mu samu?
To yanzu, to insha Allah ya danganta da lokaci, amma za a yi abin Allah da a yi wannan, a yi bayani insha Allahu malama.
To shi. To Allah ya taimake. To alhamdulillah, uwar gida kada ki manta ki ƙara matsowa fa kusa da akwatin talabijin ɗinki domin amfana da abin da malama za ta koya mana na da abin da ya shafi tattalin nama da gyara shi. A wannan tasha tamu mai albarka, Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Rugunsumin sallah, Albani TV. Malama, mu je.
Haka. To malama, da farko dai uwar gida za ta samu namanta tsoka zalla mai kyau.
Mm.
Insha Allah malama, sai ta oke ta samu naman ta tsoka zalla na farko.
Mm.
Na biyu, za ta samu man gyaɗa. To za ta tanaji shi ta ajiye shi ma.
Mm.
Na uku, za ta samu spices kamar citta da ya haɗa citta, tafarnuwa da kori haka.
Mm. Kayan ƙamshi ko? Mm. Na'am.
Malama, na huɗu, za ta samu attarugu da albasa.
Mm.
Sai na biyar, za ta samu ƙyallen tata haka.
Mm.
Ƙyallen tata haka da muke amfani da shi wurin tace kamu, to shi ma za ta samu, akwai amfani da zai mana a wannan insha Allah.
Eh. Masha Allah. Mm.
Malama, sai daga ƙarshe za ta samu classic, eh, abin ɗanɗano za ta samu.
Abin ɗanɗano dai kenan. Don kar mu yi musu talla ba su biya mu ba.
Ok, to shi kenan, kayan ɗanɗano malama, haka ne fa.
Mm. Kayan ɗanɗano. Mm.
Kai malama ho. To bayan haka malama, bayan uwar gida ta na'am.
Idan suna so ai za su iya kawo mana talla ko?
Eh gaskiya haka ne kuma.
A wannan tasha tamu mai albarka.
Insha Allah haka ne malama.
Na'am.
To farko dai uwar gida ya kamata sai naman nan idan ta same shi, ba a yi gaskiya da ƙashi. Sai dai ta samu pure tsoka haka, fresh tsoka.
Mm.
Idan ta samu ta sa, a'a, mara maiƙo malama, mara maiƙo, in ma da maiƙo a jikin shi malama, duk sai ta ɗan bi ta ɗan yayyaɗa maiƙon malama.
Mai maiƙo ko mara maiƙo? Na'am, na'am. Na'am.
Idan ta yayyaɗa maiƙon na ciki, kitse kenan, to sai ta dai samu, mu tsoka zalla muke buƙata malama.
Mm. Mm. Masha Allah.
To shi kenan, idan ta wanke shi fes malama, ta samu tukunyarta tsaftatacciya, shi kenan sai ta shishshirya naman nan a ciki malama. Idan ta shirya, to daidai ruwan da za ta zuba.
Na'am.
Idan na sa ne malama, ya ɗan fi na rago ƙarfi.
Mm. Na'am.
To za ta sa ruwan daidai ya ma ɗan ɗara bisan naman a tukunya.
Ya sha kanshi.
Eh, ya sha kanshi.
Na fahimta.
Amma idan kamar na rago ne, tunda bai kai ƙarfin na sa ba, to za ta sa shi a daidai saitin, daidai level ɗin naman malama.
Mm. Na'am. Level ɗin nama. Na'am, na'am.
To shi kenan sai ta bar shi ta sa shi a wuta malama. Ri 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 yana ta dahuwa.
Wutar watan ba da yawa ba, ba kaɗan ba.
Yana, eh, ba da yawa ba, ba kaɗan ba, ko ma kuma ma da yawan ne ta sa, tunda ƙarshen ta wata sai ki ma bata fara aikin da wuri ba.
Haka ne.
To idan ma ta sa wutar, ya zama dai akwai ruwa da yawa a cikin naman yanda zai soyu ya dahu ya dahu ya dahu har ma ya ɗan fara alamar zai raɓe malama.
Mm. Mm.
To idan, na'am, eh, ya shanye domin zai fi zaƙi malama, zai fi zaƙi.
Wato ruwan ya shanye. Haka, haka, haka. Mm.
To shi kenan malama, idan ya shanye wannan ruwa, to can uwar gida dama ta tanaji wannan spices ɗin duka, an daka an ajiye an yi ready an jajjaga, na'am.
Mm. Shi wato naman ban da ke baya ba komi a cikin shi?
Ba komai malama. Eh gaskiya ni, amma in ta so tana iya yanka albasa, amma saboda na ga spices ɗin da za a sa zai biyo baya.
Zai biyo baya.
Eh, to amma za ki iya sa, nakan sa, za ki iya sawa albasa wani lokaci a ciki ko ki ɗan sa yadda kakiyar citta.
Watan mm. Na'am, na fahimta.
To kina jina, to shi kenan uwar gida idan ta ɗan ya dahu ya dahu naman nan, to sai ta sauke shi sai ta tsane shi. Ba wai za ta kinkimi tukunya ba ne gaba ɗaya ta kifa cikin turmi.
Mm.
A'a, ba haka ba ne. Sai ta samu kwano shi ma mai tsafta sai ta kwashe shi.
Mm. Na'am.
Idan ta kwashe shi, to dama already dama kin wanke turmin ki sarai, ba ƙasa ba.
Komai.
Shi turmin na musamman ne ko turmin da nake amfani da shi zan iya wanke
Turmin da kike amfani da shi, malama, na yau da kullum. To dama malama, ai kin san da ka gama amfani zaka iya zuba ruwa ka wanke turmin ka kife kuma Sai gobe insha Allah.
Ka kife shi.
To da shi dai zaka riƙa amfani. Sai ki ɗauko naman nan sai ki zuba. Idan kika zuba shi sai ki ɗan sassaba shi sama sama haka. Idan kika sassaba shi sama sama, ya ɗan sassaba haka, ba kuma ya kirɓe sosai ya cika wannan ba. To already dama kin sa tukunyan nan mai tsafta da akan wuta, sai ki ɗora man gyaɗa. To idan kika ɗora man gyaɗa, malama, sai ki idan man gyaɗan ki ya ɗan ɗau zafi, sai ki yanyanka albasa.
To shi man gyaɗan ne, malama, ban san yanayin da zan sa shi ban ki misali mu ɗan kimanta.
Gaskiya malama, shi dambun nama ya danganta da yawan shi da kuma yawan mai. Amma gaskiya ba a yin mai ƙaurare. Me ma'ana ƙaurare shine a ɗan ɗiga mai ɗan rabin cokali, rabin ludayin miya, a ta jujjuya, a ta jujjuya, rabi ma ya ƙauri, rabi kuma ya daɗa bushewa. To amma malama, shi sakan mishi mai ake yi. Idan kika
Kamar za a soya nama yadda ake tsumbula.
Haka malama, kamar yadda ake tsumbula nama a ciki, to shi ma haka ake mishi. To idan kika sa man gyaɗan, kika ɗauko albasa kika soya malama, to kafin ki zuba nama sai kin tsince wannan albasar taki da ta ɗauko soyuwa, kika cire saboda ƙanshin ƙayata ƙanshin dambun naman ki, uwar gida. Shikenan idan kika ajiye, sai ki ɗauko wannan nama da kika kirɓa shi malama. Wanda kika kirɓa sai ki zuba shi idan man ya ɗau zafi, tunda dama ya soya kin tsama albasa, to sai ki zuba naman a ciki. To kina zuba malama uwar gida, sai ki ɗauko muciya. In kika ɗauko muciya, na'am, za ki iya yi da ludayi, za ki iya yi da muciya malama.
Ba ludayi ba.
To sai ki hau ɗan tuƙa shi tukunna, a dai sa muciya. Idan kina tuƙa shi malama, kina tuƙa, kina tuƙa, tunda farko da kika zuba ai da lemon ruwa a jikin naman. To idan kika fara, kika fara yayi kamar ɗan minti 5 da farawa, to sai ki ɗauko spices ɗin nan duka. Attarugun ki jajjagagge da albasa da saura da magi duka, komai da komai malama, sai ki zuba a ciki. Sai ki ci gaba da juya, ki ci gaba da juya, ki ci gaba da juyawa. Can idan kika ɗan yi nisa, kika ga alama ya ɗan fara alama kumfa kumfa, to alama ya ɗan fara alaman soya kenan, to sai ki cire muciyar, sai ki ɗauko ludayin miya haka ko matsami ɗan ƙarami da muke amfani da shi, sai ki jujjuye, sai ki ci gaba da juyawa.
Na gida.
Kina juya ki malama, kina juya, kina juya, to har can daga ƙarshe sai ki ga yayi kumfa sosai. Sai ki ga yayi kumfa. To da kanki idan ma yayi kumfa, sai ki ɗan sa ludayi kaɗan, sai ki ɗan ɗibo kaɗan, sai ki sa shi a gefe malama. Idan kika zuba shi a gefe, to in kika matse, tunda ai dole za ki ɗibo shi da mai ne a jiki.
Da mai ne, da mai.
To in kika matse, to daga ganin shi a hannu ya danganta da irin kalar suya da kike so uwar gida. Ko yayi jar suya ko yayi farar suya.
Fari haka, na'am.
Eh, to shikenan malama, idan kika ji yayi, kika ɗan ɗanɗana, kika ji a bakin ki ya soyu, to shikenan malama, falabas, sai ki samu ƙyallen nan da na ce a tanaza zai yi amfani.
Oh, amfanin shi ya zo.
To shikenan Amfanin shi ya zo malama. Sai ki samu tire, tiranki mai tsafta. Sab sai ki dama asali kin share ai wurin da zaki ajiye malama. To sai ki shimfiɗa wannan kyalle haka.
Ai dole.
Idan kika shimfiɗa shi, to sai ki ɗauko tukunyan nan ta dambun nama, sai ki juye a wannan kyalle da yake kan tire malama. To kin ga man zai fara fitowa kenan. Zai fara fitowa kenan cikin tire.
Eh, jikin tire ɗin.
To malama, idan yana fitowa sai ki samu tukunyarki a gefe, sai ki riƙa ɗaukan man kina juyewa. To sai ki ɗauko muciyan nan da na ce ki ajiye. To sai ki kulle, dama already sai ki kulle tatan, abin tatan.
A jikin muciyan
A jikin, sai ki kulle shi dai haka da nama a ciki ai. To sai ki ɗauko muciyar, sai ki riƙa dannawa haka, kina dannawa, kina dannawa. To man gyaɗan duk da ya tsani a jikin naman bai fito ba, tunda kin soya shi da nama da yawa malama. To shikenan idan kika tsane, kina tsanewa kina juya a tukunya, kina tsanewa kina juya a tukunya. To shikenan, alhamdulillahi rabbil alamin, dambun nama ya wannan dambun nama ya ya haɗu.
Ya haɗu kenan. Sai a juye shi kenan.
Dambun nama ya samu. In aka gama malama, tiran nan da kika juye sai ki katse shi. To sai ki kuma ajiya, sai ki buɗe naman nan da kika sa shi a kyalle malama, sai ki juye shi.
A tatsa man.
In kika juye shi kenan sai ki barbaza shi haka, ki barbaza shi, ki barbaza shi haka. Shi kenan sai ki bari ya sha iska.
Ya sha iska.
Eh, to ya danganta malama, wasu suna son yaji da yawa, wasu kuma ba sa son yaji. Wasu ɗan attarugun nan da suka sa a ciki ya wadatar musu.
Ya isa.
Wasu kuma malama za ki ga sai an daka yaji Da wani kayan ƙanshin daban, yaji yaji dai malama, sai a ɗan bi kuma, amma yajin ba mai wannan sosai ba, mai magi sosai.
Eh.
Saboda ai already kin sa magin ki a ciki, kar kuma ya cika yawa.
Akwai magi a ciki, zai yi yawa. Na'am.
To sai ki ɗan ɗiba malama, kina barbaɗa, kina daɗa gyara dambinki.
Mm.
Kina sai ki ɗauko kwantena malama, sai ki zuba.
Mm.
To shi kenan dambu ya wannan ya samu da izinin Allah.
Masha Allah. Ya haɗu kenan. To,
To malama, kin ji yadda ake dambu.
ina fa da tambaya.
To malama, ba matsala, bismillah malama.
Tsakani da Allah wannan sallah za ta ba da kala.
To eh, insha Allahu malama.
Kin ga yanzu uwar gida ta koyi cewa madadin mai gida ya taƙarƙare a wannan hali, an sai rago ko an siyo nama.
Eh, haka sai haka haka malama.
Kullum ki bashi soyayyen nama. Ni ina ga uwar gida, ba ma uwar gida ba, ni ɗin nan da kika ganin nan.
Allahu akbar.
Na ji zuciyata tana so ta yi dambun naman nan.
Masha
In na ba mai gida, to shi wannan dambun naman nan take ake cinye shi ko shi ma ana iya dakhare shi ya kai wani lokaci?
haka. A malama, to ai hikimar tattalin ki na tattalawa, a gyarawa, gyara da tattalin naman sallah ko?
Mm. Awo. Eh. Da tattali. Watan ana so a bar shi zuwa wani lokaci.
To tabbas ai da izinin Allah malama, in dai ya soyu dambun nan ko ina kyautata miki zaton zai yi shekara ɗaya malama. Bai yi komai ba in kika sa shi a kwantena, busasshiyar kwantena, ba mai lema ba.
A a a. Masha Allah. Mm.
Ba uwar gida da ka ta wanke roba tana sauri bazar bazar ta ɗiba ta je ta zuba ba, a ta je ta rufe, ba haka ba ne malama.
Mm. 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 Mm.
Za ta bar shi sai ya bushe kwantenan da za ta zuba, sai ta ɗibi abinta ta zuba.
Masha Allah. Mm.
Wasu kuma sai su kulle a leda sai su adana malama.
Na'am.
Baya komai kuma sai a yi ta ci kaɗan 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 malama.
Ƙwarai a nan kin ga har na yi ma mata waɗanda mazajensu suke wani guri aiki sha'awa.
Insha Allah. Na'am. Na'am. Yawwa.
Kin ga irin miji yana wani gari ya zo sallah ya yi wannan hidima, kin ga idan ta ɗan mishi wannan abu, in ni ne ita ba zan bari ma ya sani ba.
Tabbas. Eh. Na sosai. Allahu akbar.
Sai na gama sai zai tafi, sai in ce to ga wannan in ka je ka ci, in ya je har abokan shi sai ya ba.
Sai in ɗauko. Haka ne fa malama.
Kin ga sai ya ƙara mata martaba a idon shi gaskiya, alhamdulillah.
Tabbas malama. Tabbas a idonsa gaskiya ne malama.
To tambayar da nake da ita, kin maganan tuƙawa.
Eh malama. Eh.
To sai na fahimci in dai an ce za a tuƙa abu to ba a tukunya mai faɗi ba kenan.
Eh. Tabbas ba a tukunya mai faɗi ba. Za ki samu tukunya ki ne ƴan mai ɗan dai wannan, ba eh mai ɗan zurfi, ba kuma irin ta suyan nan ba mai faɗin nan ba ita ba.
To mai ɗan zurfi. Mm. Faɗi fankacece ba za ta tuƙu.
Mai ɗan zurfi wanda ma man wata ko kwalba kwalba ɗaya Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore mata.
Eh.
To kin ga in ta zuba ai tunda tukunyan mai ɗan tsududu ne, kin ga zai ɗan yi maintaining ɗin nama ya dahu wannan insha Allah.
Ina da eh. Haka. Na'am.
Kuma shi alkhairin man ko an yi kar a damu da za a cika mai, a'a malama.
Masha Allah. Mm. Mm.
Ana amfani da shi in kika tsana nan wannan ɗin, ana amfani da shi kususan cin mai mai da yaji. Na ga yawancin mu mata mukan da ɗan ƙiwuyar ra'ayi, ai wannan ne shine yawwa sha'awa malama.
Mm. Ba ƙiuya ba ma sha'awa.
To in ka sa za ka iya cin mai mai da yaji, za ka ci ɗan wake, za ka ci shinkafa da shi, za ka ci dambu yawwa malama kin tuna.
Mm. Shinkafa da mai da yaji. Dambu. To ai kamar ma za a iya miya da shi ko?
Eh to gaskiya ba laifi, amma dai wani lokaci ya ɗan fi amfani dai a irin wa'innan abubuwan malama.
A irin wannan.
Amma in ma ka yi miyan da shi babu laifi.
Kin ga ba ɓanna ba kenan.
Eh ba ɓanna ba kenan malama.
To alhamdulillah, masha Allah. To malama, mun ji wannan janibi kenan, Allah ya saka da alheri.
Na'am. To malama.
Muna fata dai uwar gida kina nan maƙale da wannan akwatin talabijin naki kuma kin kamo wannan tasha tamu mai matuƙar muhimmanci da albarka, tasha Albani TV, kainuwa da shan Allah.
Na'am. Eh. Na'am.
To insha Allah malama, sai mu je ɓangare na biyu.
To malama, sai janibi na biyu, shi kuma shi dambun da za ka yi shi kuma na kaza za ka yi, shi ne farin nama.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Dama ko kifi ko kaza. To bari mu ɗauko na kaza.
Na'am. To.
To malama, kamar dai yadda na ce ma uwar gida wancan ta samu jan nama ta wanke ta, to shi ma yanzu wannan uwar gida ta samu kaza idan miji ya yi aka siyo mata kajinta malama, za ta cire kai da ƙafan da kayan cikin sai ta ajiye shi gefe malama.
Mm. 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 Da wuya ko mm.
Da wuya haka a ta bar wuyan a jiki.
Na'am.
To malama, gunduwilar kazar dai sai ta raba ta kaman uku.
Mm.
Idan ta raba ta uku ta cire wurin tsakiyan haka, sauran na sama shi ma ta raba biyu malama.
Mm. Na'am.
Yanda zai samu daman ya shiryu a tukunya, ya samu daman dahuwa sosai malama.
Mm. Na'am.
To idan ta ɗora tafashen shi ma ta wanke shi fes, shi ma sai ta ɗora tafashen shi.
Mm. Na'am.
Idan ta ɗora tafashen shi ma haka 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 za a zuba mishi ruwa kamar yadda na ce a wancan ma a zuba ruwa.
Mm.
Shi ma ruwan kuma shi ma da yawa. To sai a bar shi ma ya ta dahuwa, ya ta dahuwa, ya ta dahuwa har sai kazan nan ta ɗauko ita ma alamar raɓewa.
Mm. Na'am.
Malama, idan ya ɗauko alamar raɓewa shi kenan sai ki ɗauke shi ma a turmin nan dai da kika tattala mai tsafta, shi ma sai ki ɗauke shi ki tsame in ruwan bai tsotse ba, sai ki tsame shi shi ma sai ki zuba a turmi.
Na'am. Mm. Mm.
Idan kika zuba shi a turmi shi ma sai ki sa taɓarya sai ki ɗan daka sama sama haka.
Sama sama haka, tunda dama already ya riga ya raɓe malama.
Ya raɓe, na'am.
To shi ma sai ki redin dai kamar da yadda na ce miki, samu man gyaɗan ki, ki soya shi da albasa, ki tsama albasa, saboda barin albasa a ciki yana kawo ki ga ya ɗan yi ɗan baki baki haka.
Baƙi-baƙi haka zalika.
To amma in kika yi tsama albasa zai yi tartar, yayi kyau, ya shar shar haka. To shikenan, shi ma malama kamar yadda na ce, shi ma za a riƙa jujjuya ana tuƙawa, shi ma the same thing haka ake yin shi malama.
Masha Allah.
Shi ma in yayi ya gama, to shi ma zai zama dambu in Allah ya so malama.
Watan duka dai method ɗin iri ɗaya.
A duka method ɗin iri ɗaya, sai dai naman ne ta bakin ki malama da kika ce wani ma na raƙumi zai yi da shi.
Iri ɗaya ne, shi ba bambanci. Haka ne.
Wani ma na doki zai yi da shi malama.
Ƙwarai.
Wani kuma na kaza zai yi da shi, kowanne da abin da Allah ya wannan ɗin shi ya yassare mishi.
Haka, da akuya da sauransu.
Har da akuya malama.
Na'am.
Har da akuya, wurin naman nan na cinya akuya. Kin san ai akwai nama a nan wurin sosai. Duk dai wata tsoka da ke jiki za a iya cira, in kina sha'awa ki daɗa saffara, ki daɗa nawwa'a abinki malama, za ki iya yi da shi.
Ƙwarai ƙwarai.
Insha Allah.
Masha Allah. To mu je ga kifi, tunda na gaya miki cewa wasu ma kifi Allah zai huwace musu, kuma kowa da Allah ya huwace mai abin da ya huwace mishi, shi ma ba a bar shi a baya ba.
Yauwa. To haka. Sosai malama. Haka. Sosai ƙwarai da gaske malama. To malama, shi ma fa kifi shi ma kazalika, shi ma haka ne. To sai dai shi kifi yana da wannan, shi kin san bai da ƙarfi malama.
Bai da ƙarfi.
Bai da ƙarfi. To kwata-kwata shi da an ɗan ɗora shi tafashe ya ɗan ƙyafe, to ai shi ya ma tafasu kenan.
Shi kenan.
Shi kenan, idan ai ya tafasu sai a ɗan zauna a ciccire duka, a zauna uwar gida ta tabbatar gaba ɗaya ta cire ƙayar da ke cikin kifin nan saboda yara.
Cire. Na'am. Saboda yara har manyan ma.
Yauwa. Eh, saboda haka. To sai malam ita ma uwar gida can shi ma ta samu spices ɗin da komai da komai irin dai wanda na faɗa akan dambun rago da na sa da sauransu da kuma na kaza.
Irin dai wannan.
To shi ma kifin haka ake mishi malama.
Na'am, shi ma man da yawa?
Eh, shi ma za a sa mishi mai da yawa, amma shi sai dai bai wannan ba, shi wurin soyuwar shi ba zai soyuwa kamar na wancan saboda shi bai da ya yana da saurin soyuwa malama.
Can.
Dan da nan to uwar gida sai ta kula domin kar ta zauna ta tuƙa ta tuƙa kuma har ya ƙone.
Na'am. Ya ƙone.
To kin ga wurin nan kuma an yi wani an yi ɓarna.
An yi ɓarna.
To kin ga ɓarna ba ta da wannan insha Allah.
Na'am. To alhamdulillah.
To yauwa malama.
Kai masha Allah malama, har na ƙosa Allah ya kai mu gobe sallah ko zuwa jibi lokacin gyara nama.
Haka sosai insha Allahu malama.
Masu uwar gida, muna fatan kin kalli wannan shiri tun daga farkon shi har inda muka tsaya yanzu. Kuma muna fatan da biranki da ɗan takardarki kin ɗan rubuta wannan method da Malama Maryam Ummati ta koya mana na dahara nama, na gyara shi, na canza yanayi, na wani wannan ma wani abu ne da za mu ce na wani sirrinmu na mata.
Haka.
Shi yasa na ce kar ku bari su sani.
Sosai. Haka.
Idan kika yi kika kawo labari zai tashi insha Allahu ta'ala.
Sosai.
Fatan mu dai Allah ya sa ai sallah lafiya.
Haka. Amin amin malama.
To yanzu tunda muna da sauran lokaci, alhamdulillah, Malama Maryam, a bisa rayuwa da ake ciki.
Na'am malama. Eh. Na'am. Na'am malama.
Kin ga mun faɗi wa'innan abubuwa, na san uwar gida na nan ta kasa ta tsare.
Haka malama.
Allah dai ya sa a kawo naman nan in yi wannan irin suya da aka koya min. To amma yanayin fa da rayuwar da ake ciki, malama, a ba mata haƙuri, a ɗan tattauna da su wajen ganin cewa sun yi haƙuri da duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba masu gidan suka kawo.
Sosai. Haka ne malama, gaskiya gaskiya. To haka. Haka. Ya kawo sosai. To a shawarar da zan ba uwar gida yanzu dai kusan in ce ba ma sai an gaya mata ba, ai tana ma cikin yanayin malama, tana ganin abin da yake wa.
Shi ne ake san mu mata, kin san mu.
Haka malama. To tana cikin yanayin, tana ganin abin, amma ni abin da zan ba ta shawara, wallahi haƙuri shine jigon komai.
Na'am.
Idan bata samu ba, yau an yi maganar dambu, za ki ƙagara ke miji ya kawo ki yi dambun nama, za a kawo man gyaɗa, za a kawo nama, za a kawo, to sai kika ga akasi. Har ma kin sa ran cewar miji idan ya kawo za ki kasa biyu, za ki soya rabi, za ki yi dambu da rabi, sai kuma aka samu akasi akan haka malama.
Na'am.
To a wannan kawai malama sai ki haƙuri, sai ki kalli wanne aka fi buƙatuwa a kai malama, sai ki safarta shi akan wanda aka fi buƙatuwa.
Haka, haka, haka. Wanda aka saba, na'am.
Eh, idan ya fi buƙatuwa akan za a soya ne a yi abinci a ci da shi a kai malama, fa bi ni'ima malama, alhamdulillah.
Haka, alhamdulillah.
Kin gani, sai ta haƙura da dambun, wataran Allah Subhanahu wa ta'ala zai yassare har ki samu wanda za ki dambun da shi. Sai dai yanzu kin dai ji hanyoyin da muka bi wurin yi ne, to sai ki riƙe, ki kar ki riƙe.
Na'am. Kuma ilimi ne ƙwarai.
Yauwa, kuma ilimi ne, sai ki riƙe. To ran da Allah ya kawo wannan dama kina da tsohuwar ajiyarki, to sai ki ɗauko wa'innan hanyoyin duk da muka tattauna a kai malama, sai ki amfani da shi wurin sarrafa naman ki.
Na'am. Na'am.
Haƙuri amma dai shi ne ƴan uwana mata, ina daɗa ba ku haƙuri, mu ta haƙuri da rayuwar da muka tsinci kanmu.
Na'am.
Mazajen nan suna haƙuri, suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, to mu kuma sai mu ta haƙuri.
Suna haƙuri.
Mu ga eh na'am, na'am malama.
To su ma mazan malama, su ma a ɗan Buɗa musu, saboda akwai inda kuma su ma suna da halin amma kuma ba sa son su taimaka.
Gaskiya malama, da wannan.
Jaki aka ce a
bigi tanti. Gaskiya malama, haka ne. To su ma mazaje, dan Allah su riƙa wannan, in ma ka yalwata, wallahi kana yalwata, Allah subhanahu wataala zai daɗa yalwata maka kai ma malama. Zai daɗa wasa'a maka, yalwata.
Musamman ahali.
Amma eh, ahali malama. Kuma kai kuma ba ma sai ɗanka malama ya je makota ya ga ana yi ba. In kana da shi ka yalwata malama, akan kai ma ka samu ka ga dai an ɗan yi kai ma a gidanka, 'yan 'ya'yanka sun ɗan lallasa malama. Kin gani an sassaka a bakin salati.
Salati kamar yadda ake cewa.
Eh, kamar yadda ake cewa.
To kuma kin ga ma wannan wani abu ne tunda sallar ta gabato sosai.
Haka.
To tun can baya mutum ya lura da cewa to sallar nan za ta zo fa a cikin kunci, ba ni da kaza. To sai na ga cewa to ya ƙara juhudi, ya ƙara ƙoƙari.
Eh, gaskiya.
A canza wata hanya wajen ganin dai an faranta ma iyali rai.
Haka ne malama.
Na'am. To malama, a gurguje kuma lokacin mu ya zo ƙarshe. Wani fatan alhairi zaki yi ma 'yan uwa musulmi game da wannan Idi Adha, ma'ana sallah babba?
Haka malama.
Akan fatan alhairi da zaki musu a cikin minti ɗaya.
Yan uwana musulmi fatan alkhairi, Allah ya kai mu lokacin na farko.
Na'am.
Kuma Allah ya sa a yi sallah lafiya.
To amin.
Allah ka taimake mu malama.
Amin ya Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, Malama Maryam kenan, Malama Ummati, wadda ta koya mana wannan kula da nama, gyara shi da kuma tattalin shi. Fatan mu Allah subhanahu ta'ala ya sa mu sallah lafiya. Allah maɗaukin sarki ya yassare ma mazajen mu da mu kanmu ma in muna da shi mu taimaka din a samu ai sallah cikin farin ciki da walwala. To kada a manta an saurari wannan shiri namu dai a wannan tasha ta mai albarka ta Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Malama mun gode, Allah ya saka da alhairi, Allah ya kai ki gida lafiya. Duka duka kuma anan za mu tsaya, nake cewa fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.